Jita-jita da ke yawo a kafafen sada zumunta cewa gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad Kaura ya bar jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Tattaunawa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Bauchi.
Da zumunta da dama suna yin haka, amma dai a zahirance gaskiya haka bai faru ba.
To menene ya faru a zahirance, tunda an ce kwamitin tuntuɓa akan makomar shi gwamnan jihar Bauchi a siyasance ya kammala aikinsa?
A'a, ba haka ba ne.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Bauchi, Usman Shehu Usman. Alhaji Usman, barka da wannan lokaci.
Yawa, barka da Zahraddin.
To ana ba da labarin cewa gwamnan ku ya sauya sheka ya koma jam'iyyar APC, ya fice daga PDP. Wani hali ake ciki?
Eh to, gaskiya mu ma mun ga a kafafen sada zumunta da dama suna yin haka, amma dai a zahirance gaskiya haka bai faru ba.
To menene ya faru a zahirance, tunda an ce kwamitin tuntuɓa akan makomar shi gwamnan jihar Bauchi a siyasance ya kammala aikinsa?
A'a, ba haka ba ne. Wato abin da ya faru, mai girma gwamna makon da ya wuce ya zauna da al'ummar jihar Bauchi. Kasan lokacin zaɓe ya zo, akwai 'yan takara da dama sun zaƙu su ji ina za a yi, me za a yi. To shi yasa ya zo ya zauna da mutane, ya gaya musu halin da ake ciki, aka kafa kwamiti. To wannan kwamitin da aka kafa yana kan aiki, muka samu gayyata daga wurare guda biyu. Aka zo, shugabannin jam'iyyar ADC suka zo suka nemi mai girma gwamna ya shiga, ya ce to sai ya tuntuɓi jama'a. Bayan sun tafi, washe gari sai ga na jam'iyyar APC su ma suka zo suna cewa lalle lalle suna so. To wannan shine abin da ya faru. Yanzu da yake wancan kwamitin an kafa shi ne dama kan gwamna zai shirya yanda za a yi, to sai ga buƙatar a shiga jam'iyya har sau biyu, ɓangarori biyu duk sun zo su. To shine yanzu ya sake dawowa ya gaya wa al'ummar jiha, shugabannin masu ruwa da tsaki na fati, cewa to ga sabon abin da muka samu. Waɗannan sun neme mu, waɗancan sun nemi mu bayan taron da kuka yi. Shine ya zo ya gaya mana, kuma abin da aka yi kenan yau. Shine yanzu sai masu ruwa da tsaki suka ba da shawarar to duk inda gwamna ya ce zai yi za a yi, amma yanzu ana buƙatan a zauna a kafa kwamitin da zai kafa sharruɗan da kowane ɓangare da za a shiga, ga sharruɗan mu. Wannan shine abin da ya faru a yau.
Ma'ana a yanzu haka da muke magana da kai, gwamnan jihar Bauchi ba dan ADC ba ne ba kuma ba dan APC ba ne, babu jam'iyyar da ya shiga cikin waɗannan jam'iyyu biyu.
Dan PDP ne, kuma da aka gama taro ma shugaban jam'iyyar PDP shine ya zo ya jawabi.
Har yanzu bai fita daga cikin jam'iyyar tasa ba kenan.
A bai fita ba.
To amma misali, akwai 'yan takara a nan jihar Bauchi da suke son su san makomarsu a siyasance. 'Yan Najeriya kuma suna ta ganin gwamnan naku kamar yana jan kafa haka ga 'yan takara da kuma 'yan Najeriya.
Eh to, abin da ke faruwa shine ka san wato tafiyan shi gwamnan Bauchi mafi yawa za a iya cewa ya bambanta da sauran gwamnoni. In ka duba akasarin gwamnoni sun shiga ne ba tare da tuntuɓar mutanensu ba. Shi kuma baya so ya ɗauki mataki ko da da majalisar zartarwa, dole ya fi son duka kwamishinoni a ce da har daga ward kowa ya samu labarin abin da ake ciki, ya faɗi ra'ayinsa. Ka gane?
Haka, to amma kawo yanzu ina ne shi hankalin gwamnan na jihar Bauchi fi karkata, ADC ce ko APC?
Wato abin da ke faruwa shi ma wani abu ne da ya faru wanda bai faru a gaban kowane gwamna ba. Wato bayan shugabannin ADC sun zo, sai ga shi kansa gwamnan Kano da shugaban jam'iyya na ƙasa na APC sun zo su, ka gane? To da suka zo su, sai bayan suna tafiya tafiya sai ga mataimakin shugaban ƙasa da kansa ya zo har gidan gwamna. Hai speaker ya zo har gidan gwamna, wato shugaban majalisar tarayya. Sai ga shi ministoci sun zo su zawarcin nasa, kaga sai ya zo da ƙarfi fiye da wanda ba a yi wa kowane gwamna ba. Ba wani gwamnan da lokacin da zai dawo jam'iyya a ce sai mataimakin shugaban ƙasa ya je har gidansa.
Yana bin sa. To wannan shine abin da ya faru. Shi kuma gwamna ya ce, to wannan abin ba zan yanke shawara ba. Ina tare da shugabannina, sai na yi magana da su. So shine ya dawo ya faɗa mana abubuwan da ya tattauna da dukkan waɗannan ɓangarori. Ka ji ko?
Eh, kuma kawo yanzu dai ba a kammala tantancewa ba, duk da cewa APC ta turo manya-manyan shugabanni.
Eh, babu, ba a kammala. Eh, ba a kammala ba gaskiya. An dai kafa kwamitin da zai faɗi sharuɗan mu.
To muna godiya sosai, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Bauchi, Usman Shehu Usman.